Masu kallon mu, yau ma kamar kullum na kawo muku magani. Wannan maganin da kuke gani ya shafi kowa da kowa, ba masu sanyi kaɗai ba, har masu ciwon suga, masu typhoid, masu malaria, masu aljanu, masu yawan faɗuwa, wanda aljanu ke sa su faɗuwar gaba. Ina wa'inda aka nemi musu magani aka kasa samu, in an samu kuma bai amfani. Wannan maganin da kuke ganin shi ba a siyan banza. Wannan maganin in ka siye shi ingantacce ne. In ka siye shi ba za ka yi asaran kuɗinka ba, kuma ba za ka yi nadama ko da na sani ba. Wannan maganin da kuke ganin shi magani ne, ina wa'inda ciwon suga ya hana su sakat, ya sa musu ciwon ɓarin jiki. Ina wa'inda ciwon suga ya hana su cin abinci ingantacce. Ina wa'inda ciwon suga ya hana su zama lafiya. To wannan da kuke gani magani ne ingantacce. Wannan da kuke gani magani ne, ina masu iskokai, masu faɗuwa, ina wa'inda aljanu sun hana su sakat ba su da wani, ina wa'inda ma aljanu ke hana su mijin aure. To wannan da kuke gani in dai kuka same su, insha Allahu ba wani fargaba ko tashin hankali, a duk inda kuke za a kawo muku maganin nan. Wannan magani da kuke gani, duk wanda ya siye shi ba zai yi da na sani ba. Wannan maganin mutane da yawa sun kira mu sun mana godiya, shi yasa muka ƙara musu inganci da ƙaimi. A duk inda kuke za a kawo muku. Ku neme mu a lambobin wayar mu, gashi nan mun saka. Duk mai buƙata ya tuntuɓe mu, insha Allahu ba wani fargaba ba haufi, insha Allahu za a kawo muku maganin a duk inda kuke.